Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Allah ya tona wa zuri'arka albarka, kai ba malami ba ne. Wani zazzafan saƙo ya biyo bayan furucin da Baffa Hotoro ya yi a kan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi bayan rasuwar tasa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan ba ku manta ba, ana gab da jana'izar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Baffa Hotoro ya hau cin mutuncin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda ya ce mai gaba ɗaya shi mutumin banza ne, kuma karatun Alƙur'anin da yake da shi baya nuna cewa shi mutumin ƙwarai ne kuma ya mutu a hanyar daidai. Amma sai dai Baffa Hotoron bayan cin mutuncin da yawa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya bayyana cewa shi ba kafirta Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi yake ba, kuma sannan shi bai ce ba musulmi ba ne, amma dai ya mutu yana shirka. Inda bayan haka, bayan cin zarafin da ya yi na Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda har 'yan ɗariƙar ke cewa za su gurfanar da Baffa Hotoro a gaban hukuma domin a hukunta shi, inda dama a kwanakin baya sun yi wa Baffa Hotoron hakan, inda suka sa hukumar DSS suka kama shi, suka sa mai hankwaf hannu da ƙafa, inda bayan nan ya fito ya ce yana ba wa mai iyalan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi haƙuri kan abubuwan da ya faɗa akan mahaifinsu. To yanzu ma da alamu dai za su yi wa Baffa Hotoron hakan bayan irin cin mutuncin da yawa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchin bayan rasuwarsa. Tabbas irin cin mutuncin da Baffa Hotoro ya yi wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ba na tunanin akwai wani wanda ya taɓa mai irinsa, a ce ba a binne mutum ba amma ka hau yi mai kalamai marasa daɗi. Wanda hakan ta sa wani yaron Bello Turji, bayan jin daɗin da bai ba na furucin da Baffa Hotoron ya yi akan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchin, ya fito ya masa zazzafan saƙo, inda za ku ji zazzafan saƙon da ya aika masa. Sannan kuma daga bisani za mu kawo muku irin saƙon da Baffa Hotoron ya aika wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ga iyalan nasa bayan rasuwar tasa. Amma dai ga yanzu furucin yaron Bello Turji, abin da ya ce akan abin da Baffa Hotoron ya faɗa, ku saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci. Allah ya ji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga Annabi Adamu kawowa har yau, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma ina ta'aziyya ga ƴaƴan marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamta mai. Ka san mutane kowane da irin aƙidar shi, mutum da zaran aka ce ma shi yana da wata aƙidar shi ta daban, sai ya ce wancan kahiri ne, wancan ɗan wuta ne. To Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan aljanna. Kar ka ga mutum shi don ba aƙidar ku ɗaya ba, ko shi ga wata sana'a shi da yake yi, kamar mu wa'inda ake ce ma bandits bandits, a ce mana ɗan wuta. To Allah kaɗai dai ya san ɗan wuta a gaskiyan magana, ko ba gaskiya ba, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta. Kuma shi wanda yake cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi babban malami kamar wannan wanda aka ce mai shi ɗan wuta ne, to wannan waye ma ya rage a duniyan nan wanda ba zai ce ma ɗan wuta ba? To Ubangiji Allah tsine mai albarka. Wannan malamin ba malamin kore ba ne, kuma ba malami ba ne mai jawo hankulan mutane don su bi hanya ta kure. To wannan wanda ke ƙara halakar da jama'a ne. Kuma duk wanda zai fasta ni ko ya ɗora bidiyo na ya yi wasu ‘yan maganganu a kaina, kan a yi an yi da yawa a kaina. Saboda haka Ubangiji Allah tsine ma wannan malamin albarka, Allah tona ma zuri'ar zuri'ar su albarka, Allah kuma ya wulaƙanta zuri'arsu. Ubangiji ya Allah, ina roƙonka, yanda ya ɓata wannan babban malamin, Ubangiji ya rabbi ya Allah, ina roƙonka Ubangiji Allah shi tsine ma wannan bawan Allah albarka. Allah tona mai asiri daga nan duniya har gidan lahira, kamar yanda yake son ya tozarta wani ko ya tona ma wani asiri wanda Allah ya rufa ma asiri. Kuma duk bawan da Allah ya rufa ma asiri, asirin shi ya riga da ya ruhu, ba wani mahalukin da ya isa Ya tona mai asiri. Kai ma ka sani za ka mutu, zan mutu, kowa zai mutu, mutuwan ma za ta mutu. Saboda haka za ka je ka isko abun da ka shuka. Ina ma kowa da kowa ɗan uwa musulmi wa'inda suke jimamin wannan rasuwai ta Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ina ma kowa da kowa ta'aziyya. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamta mai. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga Annabi Adamu kawowa har yau, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma ina ta'aziyya ga ƴaƴan marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamta mai. Ka san mutane kowane da irin aƙidar shi, mutum da zaran aka ce ma shi yana da wata aƙidar shi ta daban, sai ya ce wancan kahiri ne, wancan ɗan wuta ne. To Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan aljanna. Kar ka ga mutum shi don ba aƙidar ku ɗaya ba, ko shi ga wata sana'a shi da yake yi kamar mu wa'inda ake ce ma bandits bandits, a ce mana ɗan wuta. To Allah kaɗai dai ya san ɗan wuta a gaskiyan magana ko ba gaskiya ba, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta. Kuma shi wanda yake cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi babban malami kamar wannan wanda aka ce mai shi ɗan wuta ne, to wannan waye ma ya rage a duniyan nan wanda ba zai ce ma ɗan wuta ba? To Ubangiji Allah tsine mai albarka. Wannan malamin ba malamin kore ba ne, kuma ba malami ba ne mai jawo hankulan mutane don su bi hanya ta ƙure. To wannan wanda ke ƙara halakar da jama'a ne. Kuma duk wanda zai fasta ni ko ya ɗora bidiyo na ya yi wasu ‘yan maganganu a kaina, kan a yi an yi da yawa a kaina. Saboda haka Ubangiji Allah tsine ma wannan malamin albarka, Allah tona ma zuri'ar zuri'arsu albarka, Allah kuma ya wulaƙanta zuri'arsu. Ubangiji ya Allah, ina roƙonka, yanda ya ɓata wannan babban malamin, Ubangiji ya Rabbi ya Allah, ina roƙonka Ubangiji Allah shi tsine ma wannan bawan Allah albarka. Allah tona mai asiri daga nan duniya har gidan lahira, kamar yanda yake son ya tozarta wani ko ya tona ma wani asiri wanda Allah ya rufa ma asiri. Kuma duk bawan da Allah ya rufa ma asiri, asirin shi ya riga da ya ruhu, ba wani mahalukin da ya isa ya tona mai asiri.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin na yaron Bello Turji, abin da ya ce akan Baffa Hotoro. Shin me za ku ce akan haka? Inda kuma a nan kuma ku saurari kaɗan daga cikin furicin da Baffa Hotoron ya yi akan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchin, wanda ya fusata yaron Bello Turji har ya fito ya masa wannan zazzafan martanin. Gashi ku saurara.
Wannan mutum Ɗahiru Usman Bauchi da ya mutu yau da asuba ko jiya da daddare, babu shakka wannan mutum mutumin banza ne. Mutumin banza ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya toshe wa basira, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi fahimtar addinin musulunci da aƙida wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Mutumin banza ne wanda ya tafiyar da rayuwarsa wajen faɗa da Alƙur'ani, faɗa da aƙidin da Alƙur'ani ya zo da su, faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya karantar. Ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne, ba abun koyi ba ne. Mutumin banza ne, ba abun koyi ba ne. Mutum ne wanda Allah ya toshe masa basira, ya yi ta bulayi, yana kame-kame tsawon shekara 98, amma Allah bai datar da shi ya fahimci addinin musulunci ba. Ina ba da muna fahimta, ya yi ta kame-kame game da kiran wani Allah, yana cewa to in barayi suka shigo gidanka sai ka ji 'yan sanda, in barayi suka shigo gidanka sai ka ɗauki waya ka kirawo 'yan sanda, Wannan ka kira wani Allah ko baka kira wani Allah ba? Dan sai ai ka kira wani Allah, ya ce to shikenan zaka iya kiran shehunnai koma bayan Allah. Haka mutum ne wanda yake baki dahumi, Allah ya toshe mai basira, ya kasa fahimtar addinin Allah, ya kasa fahimtar aƙidar da manzon Allah ya zo da ita, ya kasa fahimtar sunnar Manzon Allah. In aka ce masa kuna kan bid'a, ya ce to ai tuwon dawa ma bid'a ne, ai tuwon dawa ma manzon Allah ya ci tuwon dawa, manzon Allah ya hau marsandi, manzon Allah yana da Honda, ko manzon Allah yana da abin nan Siyana. Ina ba muna fahimta, hawa mota da bid'a da keke duk bid'a ne, hawa jirgin sama. Da haka mutum ne wanda Allah ya toshe masa basira, ba abun koyi ba ne, mutumin banza ne, mutumin banza ne, ba abun koyi ba ne, ɗan bid'a ne wanda ba abun koyi ba ne a idan duniya, kuma haramun ne mutane su gan shi da wata kima ana cewa wai ya haddace alqur'ani. Haddace qur'ani baya mai da mutum mutumin kirki. Galibin mutanen banza da aka fara yi wanda suka jingina kansu zuwa ga addinin musulunci mahaddata alqur'ani ne. Mutumin da ya sa wuƙa ya kashe Ali ibn Abi Talib, da aka kamo shi za a yanke masa hukuncin kisa, ana ta saransa bai ce komai ba, bai yi raki ba, ana ta saransa bai ce komai ba, sai da aka zo kan harshensa. Da aka zo za a sare harshensa sai ihu ya yi ƙara, ya ce kar a sare harshensa a hana shi karatun alƙur'ani. Karatun ƙur'ani yake yi. Wanda ya kashe Ali ibn Abi Talib fa karatun ƙur'ani yake yi, aka sare kafarsa, aka sare hannunsa, duk bai ce komai ba. Shi bakin cikinsa kada a sare harshensa ya kasa karatun ƙur'ani. Haka mutane nawa ne suka haddace alƙur'ani? Mutanen banza, 'yan bid'a, waɗanda ba abun koyi ba ne ga al'umma, waɗanda Allah ya toshe musu basira, Allah bai ba su damar fahimtar addini ba. Mutum dubu nawa ne? Suna da yawan gaske. Da haka Ɗahiru Usman Bauchi mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, ba abun koyi ba ne, kuma baya cikin, ba zai shiga cikin hadisin Aisha ba, la tasubbul amwat, kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa, Ibn Hajar ya faɗa, Ibn Battal ya faɗa, Qurtubi ya faɗa, Ibn Rashid, dukkanin malamai sun yi bayani. Ina ba da muna fahimta. Abu na biyu, akwai dalilai masu yawa cikin sunnar Manzon Allah da maganganun magabata da suka nuna cewa irin Ɗahiru Bauchi, irin Ra'sul Jarima, idan suka mutu, jagorori na bid'a, abun farin ciki ne. Al'ummar musulmi su yi murna, su yi farin ciki. Abubakar Al-Khatibul Baghdadi cikin littafinsa Tariku Baghdad ya rawaito asar daga Anas ibn Malik. Wasu mutane suna rawaito shi marfu'an anin nabi, amma bai inganta marfu'an ba, an fi rawaito shi mawqufan ala Anas. Anas ibn Malik yana cewa idza mata sahibu bid'a faqad futiha lil Islami fathun. Duk ran da dan bid'a ya mutu, to Allah ta'ala ya taimaki musulmi, Allah ya taimaki musulunci. Ku yi murna, ku yi farin ciki. Muna murna, muna farin ciki. Shi yasa tunda na zauna nan wasu mutane suka gano fuskata akwai annashuwa. Eh, ina zama nan na ga wasu sun gano fuskata kama ina ta murmushi. To gaskiya murmushin shine abin da shari'ar musulunci ta zo da shi. In jagororin bid'a suka mutu, to abin farin ciki ne, ba abin bakin ciki ba ne. Muna farin ciki, muna murna, alhamdulillah, alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Abu na uku, wanne kallo muke yi wa Ɗahiru Usman Bauchi, Rasul Jarima? Muna masa kallon arne wanda ba musulmi ba? Amsa a'a, ba ma masa kallon arne, ba ma masa kallon mushiriki, ba mai masa hukunci cewa ba musulmi ba ne. La nukaffiruhu ainan, ba ma kafirta shi ainan. Wannan shine abu na uku, shi ma wannan abu ne mai muhimmanci, ya kamata ku sani. Ba ma kafirta shi ainan. Dan haka a wannan matsayar mu ce, ya kamata ku sani. La nukaffiruhu ainan, mune masa kallon jahili wanda Allah ya toshe wa basira, Allah ya hana shi fahimtar addinin musulunci. Muna kallon sa jagora na bid'a, amma ba mai masa kallon arne wanda ba musulmi ba. Ba la nukaffiruhu ainan ba.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.